Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Matar Sarki, kashi na 24, wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Nishaɗi TV Channel. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ba shiga wata 3 ba da maido su ƙauyen ba Mustapha ya koma ga mai duka wato Allah, saboda madarar da Baba Dela take bashi ba ta jarirai ba ce, ta gwangwani take bashi kafin ciwo ya yi mishi rubdugu. Abin tausayi duk ya ƙare, bai amsar komai ko ruwa baya karɓa. Daga ƙarshe dai rai ya yi halin shi, Baba Dela ta kawo gawar shi wajen uban shi don a yi mishi sutura. Abdullahi ya dubi gawar Mustapha abin tausayi, jinjirin da bai san kowaye shi ba, amma ya gamu da karar rayuwa. Duk da in kwana ya ƙare babu tsimi babu dabara, amma tabbas har da rashin uwa ya ƙara gayyato mutuwar shi. Sai ya ji hawaye sun ciko idon shi. A take aka sa da yaran da makwancin shi, sai dai Talatu ta shafawa idon ta toka. Wai ba za a yi mata zaman makoki a gida ba, sai dai a ce can gidan su Fatsima wato uwar shi a yi. Bai ji zafin cewa ba za a yi mata zaman makoki a gida ba, sai sunan uwar shi da ta cafko gatsau babu ko sayawa. Bai san sanda ya gora mata wani mari ba, so kuwa dabba sha-sha-sha mara ɗa'a. Ta dube shi baki buɗe ta ce ni ce dabba kuma so kuwa, to na rantse da Allah ba kamar banza ba, to ko za ki rama ne? Ka dai zuba ido ka sha mamaki. Na faɗa na sake faɗa, ba za a yi min zaman makoki a nan ba, sai dai ko gidan Fatsima. Da gudu ta shige ɗaki ta maido da ƙyauro saboda ta ga ya biyo ta a zuciye. Kafin ya cire ƙafa ya fita, innar ta shigo gidan. Ya aka yi ne nake jin hayaniya? Ya zayyane mata abin da ya faru. To ƙarya ta yi ne ko me? Ai ba a nan ya dace a yi zaman ba, sai ku je can gida a yi zaman. In kuma don ta faɗi sunana, ai don a faɗa ta faɗa hakan, don a faɗa aka saka. Talatu ta fito tare da aunowa inna harara. Yawa Fatsima faɗa mishi ya kiyaye marina, don na rantse da Allah ya kuma marina akan ki zan rama marina, don ba baiwa ba ce ni, in ba a tattala ni ba kasancewar ni a tafi nake da arziki. Na bi na to ni ma ba za a yi min wulakanci ba, to ba zan ɗauka ba. Ya saki baki yana kallon ta da son ganin hukuncin da innar za ta ɗauka, sai dai abin haushi sai ta haushi da sababi. Ƙwarai ko ni na baki goyon baya Talatu, godiya ce zai miki ta ya farfaɗo daga sumar talauci, ai gara ya nuna miki ya gode. To ba zan ɗauka ba, duk ranar da ya sake dukan ki, ki zo ki faɗa min, ki ga abin da zan yi. Ta juya ta bar gidan. Haushi da takaici ya rufar mishi, inda ya juyo Talatu ta ja tsaki tana maganganu ƙasa-ƙasa. Da haka ya tafi can ƙofar gidansu aka yi zaman makokin har kwana 3, kowa ya watse ya koma bisa sana'ar shi, inda Sadiya ta ƙi barin zuciyar shi yana ta saƙar zuci akan ko ya je ya ɗauko ta ya kama gida ya ajiye ta a ɓoye ba tare da sanin innar ba. Tabbas kuwa hakan za a yi. Ta yi kyau fiye da zato, abin ya zo a biyu, ga dai hutu ga kuma ciki wanda ya turo riga zai yi wahala ka shaida ta wai don ka san ta a baya. Tana zaune bisa tuntu wanda ta miƙe ƙafarta ga tufa tana tauna, wayar ta ta ƙara, sunan Waziri ta gani. A fusace ta ɗauka ba tare da ko magana ta yi ba. Wato na gane da yaudara ta kika yi Abida, abin da ko ba zan yarda da shi ba kenan, saboda tsabar kin ƙware da iya yaudara sai kika kashe wayarki da ma kar in kira ki. To ya aka yi kuma aka haihu a maratayi? Na ji an ce ciki gare ki, me kike nufi da hakan? Ki haihu a gidan sarautar? Wannan shine ƙarya, idan kuwa haka ne to zan yi sanadin barin ki duniyar ke da sarkin gaba ɗaya tun kafin ki haife tsinannen cikinki. Ta ce a Zayyana, har ka so mazagin ciki na baka san shi ne sarkin ba, to buɗe kunnuwanka ka sha labari.
Matuƙar na ji ko na gani to zan bankaɗo abin da ke ɓoye. Me yasa ka sa hango duk wani amma son kai ya fi ai so ne. Kawai sai in yarda ka yi amfani da ni don kai ka cimma burinka. Ta ya zan yarda ka mai da ni karyar farauta? Abu ɗaya zan ce maka shine ka zauna a wazirinka, amma kai da sarauta sai dai ka gani ana yi. Sarki da ɗiyan shi masu shirin isowa. Da ka yi haƙuri sai in maka alƙawarin barinka a kujerar wazirinka, to amma tun da ka bullo ta wannan hanyar sai in ce ka gwada ƙwanjinka. Magani kuma ka turo Asabe ta karɓar maka abinka don ban ko waiwaye shi ba, bari in yi abin da ka sa ni. Sai dai na farko ne na saka shi a shadda, shi ma zan baka kuɗin da ka amso shi, amma ka shaidi na ƙarshe kar ka sake kiran wayata a rana irin ta yau, saboda yau ba na ɗaga kiran kowa a duk ranar Laraba. Kai ma abin da ya sa na ɗaga saboda ka san dokokina, amma ko sarki ma baya kira na a ranar Laraba saboda ya san ba zan ɗaga ba. Ta katse kiran ta shiru tana tunanin Waziri. Can ta ji wayar ta ɗauki ƙara, shi ne ya kira. Ta banza da kiran har ta tsinke, sai da ya kira sau ba adadi da ya ga ba za ta ɗaga ba sai ya turo mata text. Ta duba abin da ya turo mata. Ina rantsuwa da girman Allah idan har kika haihu to za ki gamu da matsala, domin kuwa babu mutumin da zai ci amana ta ya kwana lafiya bare ke diyar talaka. Ni nan da kike gani hanjin jimina ne a ci ni ku kwana kiyama. Allah ya sauke ki lafiya. Zan zo har gida in fasa kwanki wanda warin shi zai buwaye ki shakar numfashi, sai kin san kin ci amanar Waziri Zayyana. Ki riƙe a ranki, na san komai akan cikinki, zan kuma waiwaye ki a ranar da kika haihu sai mu haɗu, sai kuma na ɗauki fansa wallahi tallahi. Tun daga yau zan soma miki mugun tanadi, sai ki zamo cikin shiri. Daga Waziri Zayyana. Ga mamakinta sai ta ji ta kaɗu matuƙa gaya, ta yi ta karanta text ɗin ya fa ƙirga. Wata zuciyar ta ce mata rabu da shi kawai, ƙwai ma ya yi wayo bare ɗan tsako. Matsalar da ya yi ta haifi magajin sarki mace cifa ita wato wadda ko Iblis yana tsoron sharrinta. Ya zama dole ita ma ta so mai yi mishi mugun tanadi, in ya so sai su yi mutuwar kasko. Ta ja tsaki sai ta ji shin ta mayar mishi da amsar saƙon shi ko ta basar. Wata zuciyar ta ce mata ba shi amsa ko don ya san ke ɗin ba karwar lasa ba ce, ko don gaba ya kiyaye. Wata kuma ta ce rabu da shi kawai, idan kika ce amsar za ki bashi to zai gane kin tsorata da kalaman nashi, har ma ya riƙe su abin barazana a gare ki idan irin haka ta taso. Amma idan kika yi banza da shi zai ta kokwanto a kan shin kin ga saƙon ne ko baki gani ba. Da wannan shawarar ta mai da wayar mazauninta, sai dai kalaman na Waziri sun kasa barin yi mata amsa kowa gaba ɗaya. Lamarin abin yana nema ya ci tura. Shin me ya dace ta yi a kai? Shin ta miƙa batun ga mai martaba ne ko ya za ta yi? Idan ta ce za ta kai batun ga mai martaba, to fa allura za ta tono garma. To amma haka za ta zuba ido Waziri ya nemi tada mata da zaune tsaye. Abu ɗaya ya dace da ita shine ta bari ta haihu sai ta san matakin da za ta ɗauka. Ta amsa sallamar shi a ɗage saboda takaici ya yi ɗan jim saboda kunyar tambayar da yake shirin yi. Ta gaji da shirin ta tsinka, in ce ko lafiya ka zo ka yi min jigum tamkar mai ciwon haƙori ko mai cikin najasa. Ya san dole ne su shaƙa saboda abin da aka yi musu ba yi musu adalci ba. Ina dama na zo ne wajen Sadiya ne ko tana nan. Ta ce me kuma za ta yi maka? Ina ce kun raba hanya tun da yawan kun karɓe saboda rashin imani. Ki yi haƙuri inna, ba za ki fahimce ni ba. Allah ya shi ne shaidata. Ban so rabuwa da Sadiya ba, yanzu ma na zo ne mai da ita ɗakinta in kuma sanar da ita Allah ya yi wa Mustapha rasuwa. Ta ce Allah ya ji kanshi, amma ka sani ka gama yaudarar mu da daɗin bakinka Abdallah. Me kake so ka ce min akan wai ba ka so ka rabu da Sadiya ne ko kuma me, kuma har ka sake ta? Na fa sani sarai Abdallah, mahaifiyarka ba ta son Sadiya, na yi shiru ne Saboda kai baka kyamaci Sadiya ba, shi kuma gashi an wayi gari ka sake ta, kun karɓe 'ya'yanta, to ba sai kowa ya zauna a wajen shi ba. Ki haƙuri inna, wallahi ba da san raina na rabu da sakin Sadiya ba, na cika umarni ne kawai. A yanzu ma a ɓoye na zo na maida ta ɗakinta, shi ma sana sauya mata gida saboda abin da zai je ya dawo. Ta dube shi tare da fahimtar inda zantukan shi suka dosa. Kai haƙuri Abdallah, tun da har ta kai mahaifiyarka ta baka umarni, to kai haƙuri kai mata biyayya. Ya ce na yi biyayyar inna, ina so in rayu da Sadiya da kuma 'ya'yana, yanzu haka fa suna ƙauye, a can ne wahala ta kashe min Mustapha. Ta kaɗu sosai da jin cewar yaran suna ƙauye. To amma baka zaton idan ka maido da Sadiyar matsalar da za ta kunno kai sai ta fi ta farko ganin ka dawo da ita a ɓoye. Babu inna, ni dai a taimake ni, ki faɗa min inda Sadiya take. Ta nufi dogon yaro gidan anti tana can. Ya tashi da sauri ya ban kwana da innar ya nufi dogon yaro. Tafiya ce mai nisa don kwana ake yi a hanya. Burin shi ya da ita su rayu da 'ya'yansu tun wuya ba ta ƙarasa kashe mashi su ba. Ya iso dogon yaro gidan anti, sai dai ya hantar cikinsa ta kaɗu saboda abin da ya iso dogon yaro gidan anti, saboda abin da antin ta sanar da shi wai bata zo ba, ya ruɗe mata kakaya. Wani abu ne ya faru tsakaninku da Abdallah? Ya ce eh anti, saɓani muka samu ne. To ina ta tafi? Anti ta ce Allah masani, ka kira wayar ta. Ya ce na kira a kashe. Iko sai Allah, ina ga ka koma can gida, mai wuya inna ta iya hasasho inda za ta je. Don haka suka yi sallama, ya dawo gida ana ta kiran sallar magariba, amma gidan gaba ɗaya a datse. Haushi ya ishe shi, ya isa masallaci ya sallah kafin ya dawo kan dakali ya zauna yana ta kiran wayar Sadiya, amma dai amsar ɗaya ce, shi ne wayar a kashe take. Ya yi zaman awa 4 kafin motar Talatu ta faka, ita da Jibrin da wasu ragowar mata guda biyu. Ya bi su da kallo, babu wanda ya yi mishi magana. Ta buɗe gidan duk suka ɗoro a ciki. Ya shiru yana so ya lalubo abin da dai ya kasa canko abin, sai ya basar ya shiga ciki inda ya jiyo shewarsu. Kai tsaye ya shige ɗakin Sadiya inda ya faɗa kan gadonta yana son ɗebe kewarta. Ya rufe idanun shi kafin ya buɗe su ya sauke su a kan wani hoto da suka yi zamanin amarcinsu. Ta dafo kafaɗun shi suna murmushi, ya miƙe tsam ya ɗauko hoton ya tsira mishi ido. Can ya ji idon shi ya tunkuɗo da hawaye masu yaji, bai share su ba ya bar su suna zuba. Faifan rayuwar da suka yi shi da ita ya shiga dawo mishi tamkar a faifan majigi. Bai ga ta yadda za a yi ya iya rayuwa babu Sadiya da ba, tamkar kurɓar ruwan shayi ne babu siga. Ya zama dole ya zage ƙwanji ya nemo inda ta shiga. Tamkar an tsikare shi ya miƙe zumbur ya fito, sai jin hayaniyar Talatu ya yi ita da Jibrin da 'yan matan nan. Ya duba agogo ya ga 15:30, a zuciya ya ɗaga labulen ɗakin ya sauke idon shi a kan Jibrin wanda yake busa hayaƙin taba. Takaici ya kama shi tamkar ya shaƙe shi. Amma kai ina jin baka fito a jinsin musulmai ba ko? Jibrin ya dube shi ya ce eh sorry, ba fa ko ina ake shan sigari ba ko? Sorry, kaina ne yayi zafi. Kaga malam, da Allah zo ka shige, ba na son rainin hankali. Da sauri ya miƙe, su ma matan suka miƙe suka yi waje. Ta cika ta batse akan abin da ya musu, a ganin ta ma wulakanci ne. Da sauri ta fito ta ce ku jira in fidda ko bakin hanya. Ya saurin finciko ta ya yarfa mata mari lafiyayye. Baki buɗe take kallon shi. Kamare ni. Ya soma tattare hannun rigar shi, yanzu ma zan yi miki abin da ya fi marin. Gidan uban wa kika je sai tsakiyar dare kika dawo? Ta taɓa baki tare da jan tsaki mai ƙarfi kafin ta ce mazan ƙwarai dai ba irin ka ba, tsami gaye. Su ne suke titsiye matansu amma ba irin ku ba. Kai ka isa ka kafa min takunkumi saboda alfarmata kake yawo a ciki, kuma ma bari in faɗa maka inda na je don ba tsoron ka nake ji ba. Fatin abokin karatuna na je, gobe ma akwai dina kuma ta kwana ce. Kuma wallahi sai na je na ga uban da zai hana.
Ya hau jibgarta tamkar an aiko shi, ita kuma tana auno mishi ashar. Da ƙyar ta kwaci kanta ta sheƙa da gudu ɗaki ta maido da sakata. Na rantse da Allah yadda ka dake ni ba zan lamunta ba sai na rama akan Fasima, wallahi sai na rama. Kan shi ya sara ya ce irin wace irin masifa ce wannan mahaifiyar shi ta ja mishi. Da sauri ya koma ɗakin shi saboda juwa da ke ɗibar shi. Duk yanda ya so ya rantsa abin ya faskara. Haka ya kwana idon shi biyu har 10 na safiya bai fito ba.